Labari da ɗumi-ɗuminsa, Rarara ya saki wata zazzafar waƙa bayan bayyana saƙon cewa Abba Kabir Yusuf ya faɗi a gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna Allah wadai da wannan hukuncin na kotu, kamar yadda a yanzu haka Kano ta rikice akan wannan hukuncin da kotu ta yanke. Inda a yanzu haka mutane da yawa ba su ji daɗin wannan hukuncin da kotu ta yanke ba, kamar yadda a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dama ya bayyana cewa in dai wa ɗan siyasa waƙa to sai ya ci zaɓe, kamar yadda a wannan karin ma bayan kotu ta bayyana zaɓen ya saki wannan zazzafar waƙar. A wani ɓangaren kuma mutane da yawa sun fito suna ƙorafi akan hukuncin da kotu ta yanke, kamar yadda yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To a yanzu haka bayan zartar da hukuncin da kotu ta yi, mutanen Kano sun fito suna ƙorafi a kan wannan hukuncin da kotu ta yanke, sakamakon biyo bayan abin da ya faru na ganin cewa an yi wa Abba Kabir Yusuf butulci, domin kuwa wannan kujerar tasa ce. Ya za a yi kotu ta ƙwace ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda a yanzu haka sun fito 'yan Kano suna ƙorafi a kan lamarin. Ga wannan bidiyon ka kalla.
Wurin madara tagumi me kake yi?
Dole ne mai tagumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi, ina za mu kai kanmu ne? Ina za mu kai kanmu musulmi? Mutuna fa akwai ranar yau mutubular sara'il, akwai ranar yau mu zilla illa zillahu.
Gaskiya ne.
Ranar da kowa zai da na sani wallahi mutum ɗaya ne ba zai ba, annabi Muhammadu Amma kuma a ce wai Allah ya ba bawan Allah, Allah ya ba bawan Allah mulki, kuma sai an yi wani abu.
sallallahu alaihi wasallam.
Ai haƙuri tunda Allah ya bashi, ya bashi har lokaci, har wa'adi ya kai na lokacin da zai saukan.
Shine.
Haka Ubangiji ya tsara abinsa fa. In ya ce kai ne, kai ne, in ya ce ba kai ba ne, ba kai ba ne. Amma ma ya za a yi dan Allah 'yan siyasa ku haɗu ku ta gwara mana kawuna mu talakawa.
Wallahi ana
Ku ta gara kanmu mu talakawa. Haba dan Allah. Haba 'yan siyasa, ya za ku mai da mu kamar dabbobi ba mu san me muke ba, ku ta gara kanmu.
An mai da mu mutane a banza a wofi.
An mu kuma mai da mu ba mu da wata daraja fa. Ba kawai ku daraja ku idan kun ci zaɓe kawai shi kenan da kuma kujera ba ruwan ku da mun ci mun ƙoshi ko kuma muna a wadace muke ko da lafiya ku ba ruwan ku.
Allah ba ruwan su.
Sai abin da kuka ga dama kuke yi, babu komai. Akwai ranar gobe kiyama.
Wannan mulkin ma Allah da ba zai ji daɗin sa ba.
Akwai ranar gobe kiyama. Wannan mulki fa na Allah ne. To tunda Allah ya ba Abba ai haƙuri. Tuna mulki Allah ya ba Abba, to dan Allah dan Annabi ai haƙuri a bashi ya gama tenuwa ɗinsa. In Allah ya ba wani shi ma ya hau. Haka rayuwa take ai.
Haka rayuwa take. Kaga yanzu ya nuna mana bai da tawakkali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai shi ya ce zai runguma abin da aka bashi.
Kuma bawan Allah nan da aka wannan ɗinsa shi Gawuna, shi da kansa ya ce abin da ya fi alkhairi Allah ka zaɓa mana.
To kuma Allah ya zaɓa.
In ni ne abin da ya fi alheri, shi ba kawo Gawunan yake faɗi da kai. In ni ne alkhairi a Kanawa Allah ka ba shi, Allah ka ba shi ni. In ba ni ba ne Allah ka ba shi wanda ya fi alkhairi. To Allah kuma ya zaɓa mana. To kuma na me za a zo a ja da yin Allah? Mun shiga cikin hurumin Ubangiji fa. Kun shiga hurumin Ubangiji. Kun shiga hurumin Ubangiji. Na rantse da Allah ranar da Allah tashi waiwaye ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ku kuka da kanku. Ku ba gani kuna ce kuna abin da kuka ga dama a duniya. Ana jan ku a manyan motoci, ana jan ku a manyan menene, ku shiga gida mai AC ku menene, wai ku sai abin da kuka ga dama. To wallahi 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 akwai ranar yawma tubul sara'il, ranar tolen silili.
Wallahi.
Tana nan tafe, kuma gani kuna murƙushe mu, kuna mana menene, kuna jin daɗi. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, kun shiga gona Allah kuma za ku gani. Ku jira imana.
To mai sauraro, kaɗan daga cikin tsokacin da mutanen Kano suke akan wannan ainihin zaɓen da aka yi da kotu ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.